Ke, ke, da ke nake. A je a min shara, share min gida tas.
Kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan wallahi tallahi kin yi kaɗan. Ke ni ba ganin mutuncin ki nake ba, bari in gaya miki. Bale ma ki yi tunanin cewa zan miki shara. Ke da kika sanadiyan barin mahaifiyata gidan sannan ki ce zan miki shara, kin yi kaɗan wallahi. Kin yi kaɗan.
Idan baki share ba kina nan zan sa tsoho zai share min gida tas.
Ina ruwana wannan ke da
Ya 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 ya
Kamar dai yadda na faɗa miki haka nake so.
ya aka yi ne?
Ayyo, wallahi babu kuma ina dai ina ka san zancen mata.
Ana ba ya buya.
Daga harshe ake. To shine muke tattauna da ni da ita, ka san shawara tsakanin ya da uwa.
Haka nake so. Ƙwarar dodo dodo sun mana.
Wallahi.
Ina ta bani.
Gata.
Gani baba.
Maganar yaron nan da ya kawo wancan aurenki wannan haɗa ku da shi, haɗa ku da shi. To fa ya zama mijinki, za a ɗaura aure.
Taɓin. Wallahi baba ba zai yiwu ba.
Eh,
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Gidan baba Alhaji zan koma.
baba.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Taɓin.
Gidan baba ƙauren maka za ki koma, ba baba Alhaji ba. Ki koma gidan baba ƙauren maka. Ke ki fita ki ido na wallahi.
Wallahi tallahi baba ba zai yiwu ba.
To to to
Wallahi ba zai yiwu ba.
Za mu sha biki ashe a matsayina na uwa.
ina kike? Wannan yarinyar zan maganinta. Kuɗin nan suna zuwa. Zan sa a rushe gidan nan gaba ɗaya. In kiga an tantsama gini.
Shi kenan.
Eh, yanzu ke ma abin da zaki gidan ku can, gidanku ki aika katti su rushe shi.
Eh. Ƙarti su rushe mana gida.
A to ai a ginawa za a yi sai su dawo nan.
Baban ya kwana a ina? Oh.
Su dawo nan.
Oh.
Ki aika da su goben Allah ya kai mu. Ki sa a rushe.
To shi kenan.
Inda makota ma su ma a hatsina su duk a rushe.
Baban su ya kwana a cikin wannan.
Ya ta ki ji dai.
Naji.
Yawwa, makota kuma shi ma a rushe, su rushe gidan duk a rushe. Ke ko ba ka so ki aure, ki aure shi wallahi.
Da ke da babanki duk sai na yi maganin ku da ɗaɗɗe.
A Ilu, a ka gode ya Allah, Allah ya tsare ka. Ai ni daman tun da na ji wannan matar ta kan da yake ba ɗan alheri ba, tunda tana ta a yi sauri a fita, na ce to akwai lauje cikin nadi. Billahi lazi. Allah ya taimake ka ma iya ruwan zafi ne. Ni daga jin muryar ta kasan mu mun yi zama a agumale. Duk wani kan iskanci kan tsiya mun sani. Billahi lazi. Saboda to haka dan Allah, tun da Allah ni ban taɓa ji ba saboda ɗaba ɗaya a ce aure kwana ɗaya a rabu.
Saboda haka Allah ya raba lafiya kuma ya raka taki gona mangala ta huta.
Da har ka san da na ce mata ai sai sa mu zo ni. Daga ta ce mu dai mu zo nan ce to wannan za ta zo na ka.
Ai kwa ni kini kiri da muzu na gan shi ganin annabin tsohuwa wannan laujan.
Allah tsare na gaba.
Amin. Me kenan? Me kenan?
Me?
Gobara ƙara biyu gari a ƙara ɗauki. Gobara ta kama ƙauye mu baki ɗaya. Gobara, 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 gobara na ce. Biyu, gobara.
Kai Ilu, kai kana ta ina?
Na nan na ta bango, gobara za ta biyo ƙasa ta ci bango ne?
Ni ma ina Ilu mu tafi mu nuna kanmu, mu nuna jarumai ne mu wa ƴan ƙauyen nan agaji.
Ka yi kalmar shahada ka tafi ka haɗa cikin kara ka bata makami na gari. Ka ji abin da na gaya ma, ina fatan ka yarda.
Malama, wai wace ce nan?
Ya wuce bala mata ka ne?
Au, ita ce?
Ita dai.
Malama, malama, na raɗe.
Na'am, na'am.
Malama, malama, ai ƙwaron kai, malama, malama,
Kada ya kaje ka fasa min gini wallahi.
Gangane gani nan, gani nan, gani nan.
malama, kina ta ina malama? Malama,
Ke wahalar da kanka. Ka ƙyale ta. Da wani irin za a ganta balle ma kai mata duka.
Iya kake.
Ke da wasu.
Ƙarya kake.
Ke da wasu. Da wasu ke.
Da kai nake.
Da ni?
Eh, eh.
Da ni? To bari.
Yaho, eh, gani nan.
Na kike? Na kike?
Ko yanzu dai an sha wuya. Allah ko yanzu an wahala.
Ma ku zan wahala.
Kuma kun ga tafiya ta.
Mun ji tafiyar ki dai.
To sai an jima.
Habiba.
Na'am, ranka ya daɗe.
Kin san abin da ya kani? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Tunda dama ai makaho ne ba kya so ko? To yanzu kin sami mai ido, ni mai gani. Kina gama iddan ki sai na aure ki.
Ranka ya daɗe, ka san me kake cewa?
Na sani mana.
A tunanina kai uba ne a wajena.
Oh.
Kai ka raba min auren nan. Kuma ka ce za ka aure ni.
To me a
Ka san halin cewar wannan azababbiyar ma matar ta, ka kalli kawo ni kai fa kawai in zauna na ɗan wasu lokaci in tafi gidan iyayena, kana kallon irin masifar da take. Ranka ya daɗe, kuma ka aure ni.
Ki manta da matata. Ni zan yi maganinta. Dama dai haka take. Kuma ki sani zaman haƙuri nake da ita, in dai hakkin yadda kin amince za ki aure ni, sai in sake ta. Ki zaman ki lafiya lau.
Matar taka?
Kwarai da gaske, sakin ta zan yi. Dama ba haihuwa take ba. Ba wani abu da take sai dai ta ci ta yi kashi kawai, shikenan ta cika min matsayi.
Matar taka?
Kwarai da gaske.
Haba, na san za a rina. Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure. A sai so kake ka aure ta. Ai ban gane hakan ba. Kai. To bari ka ji. Wallahi ba a gidan nan ba. Har ni kake kallo ka ce wai ni ba na haihuwa. Kai ne mai haihuwa? Amma ka san a gidanmu, ka san yawan 'ya'yana. Kai ne ai baka haihuwa, ni ka ai mai haihuwa ce.
Ni da man ke haƙuri, wallahi ban ce ba.
Ke rufe min baki, kin ji algunguma. Rufe min baki. O kin zaki aure min miji? To bari in gaya miki, miji na fi ƙarfin ki. Ki nemi mijinki tun da rabe miki bana ya fi ƙarfin ki. Kar ki zo ki fita ki bar min gida. Zo ki fita ki bani wuri. Algunguma. Mijina ƙarya kike wallahi. Fito, fito, fito.
To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alhamdulillahi, jama'a an taru, ga mati, ga lauya ya zo, muna za mu saurari bayani daga bakin lauya.
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kamar dai yadda yake da akwai, mun zauna a nan ne akan tsohuwar alaƙar Baba Tsoho da Alhaji Shehu. Kamar yadda kuka sani. Ya kasance dukiyoyin duk da suke hannun Baba Tsoho na Alhaji Shehu ne.
Alga ta malam, me kake so ka ce ne? Naji kana
Don Allah saurara, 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 saurara aka ce, saurara.
Ya hankali mati, ya hankali mana, ai duk zaka ji.
Wai shin lauya, waye Alhaji Shehu nan ne?
A'a, aba Malam Garbati. Ai Alhaji Shehu haifaffen nan garin, alaƙarsa da Baba Tsoho Allah ne kawai ya sani. Lokacin da suka tafiyar ai kai baka gani.
Duk ma gidan gane. Mu za a magi gidan gane.
Mati, a fada kake.
A Garbati, Alhaji Shehu da Baba Tsoho, kana ji, aminai ne na kud da kud, sun taso ba wanda yake jin cikinsu. Daga ƙarshe Alhaji Shehu ya ƙudura a ransa zai bar garin nan. Ya tafi ya ɗauki dukkan dukiyar da Allah ya mallaka masa ya ba wa Baba Tsoho don ya kula mar da ita. Har zuwa wannan rana da muke magana, dukiya tana hannun Baba Tsoho har lokacin da wa'adinsa ya.
Alhamdulillah. To, komai dai yanzu an gama lissafawa. Hajiya Jummai ta ce a tattara komai da yake hannun waɗanda suke gurinsu a karɓo mata kayanta. Kuma ta yi adalcin a bar wa mati gidan da yake ciki.
Shi mati.
Allah ya saka mata.
Ina taya kamar
Mun tsira da gida. Muna taya kamar mun tsira da gida. Kai, fada ce.
Wallahi
Kyale shi, ai jimamin mutuwar tsoho ne.
Kuma
Wai jimami ko tuna.
Tsoho na ni.
Baba Tsoho mahaifinka fa nake nufi. Ba wannan ba, wancan da ya tafi.
Shi ma ya cuta mi. Shi ma ya nuna mai ne.
To ba gai ka tsira da gida ba.
Mahaifin na aka ce cuta kai.
Wani kuwa.
Ka dai tsira da gida, in an sa a bani sai a riƙe ma a yalla bai.
Sauran nan gurin kuma da aka dan jajja wannan layuka, gurin da ta ce a yi masallaci, a yi makarantar islamiyya, a yi makarantar tsangayu ce.
Allah saka mata da alheri. Allah saka mata da alheri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amin amin.
Ta yi abin to yanzu mati a matsayin gida da aka bar maka a mai girma lauya.
Allah ya taimake ka.
Ba za mu tashi daga nan ba sai an je an rubuta shaida.
A bashi danga.
A bashi danga ba saboda gudun fitina ta gaba.
Gaskiya.
A tabbatar wa da mati wannan daga cikin dukiyar Alhaji Shehu da yarsa ta mallaka.
Na'am.
Hajiya Jummai.
Na'am.
Matar mati da ya saka. An bar masa wannan gida shi kaɗai ne.
Wallahi ba zan Wallahi ba zan
Fada ce aka ce.
To, duk da yadda za ka a'a ƙyale a yanzu abin da za a yi, ka saka hannu akan wannan abu, takarda a yi rubutu, kowa shi kenan da sa hannu ya zama shaida a bashi ka mallaki gida da aka bar maka daga cikin dukiyar da aka bari. Yawwa, ka gama rubutu ko? To bari a sa. Sai a bashi ya sa hannu ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa, gashi a bashi ya sa hannu. Sa hannu.
Ba wani sa hannu da zan yi. Ba wani sa hannu da zan yi.
A har yanzu kai Alaji.
Wallahi ba wani sa hannu da zan yi. Kai ku zan yi. Wallahi kare ku zan yi.
Ko da baka sha ko da baka sha.
Yi gyare.
Kaga?
Ka haɗi gyare.
Ai dattijai ne, dattijai ne. Yawa, ai dattijai.
Yanzu
Panel court.
Mahaukaci
ne kai. Yanzu ni
Panel court zan wallahi.
Wato
Panel court. Eh.
Mu da kotun muke fa.
To zan je panel court, ƙara zan yi wallahi.
Akwai gaba.
Abuja zan je.
Ka ga na ce ka haɗi.
Billahi allazi Abuja zan yi.
Daga nan har kotun
In an yi nan, in an yi nan a shari'a nan, to Abuja zan je.
Akwai ta Allah.
Wallahi Abuja zan je.
Ko Abuja ka je.
Wallahi tallahi.
Baka da wani tasiri.
In nan kun yi nasara a nan, to zan je Abuja.
Kai, Mati, Mati, ka san abin da kake yi?
Dole Ina kunya ka fa.
Na ce ka san abin da kake yi?
Shi ne nace ina kunya Ina kunya Yawwa.
Ka san me kuɗi sai da haƙuri. ka. Kai ya buge Hukuma ba sama da mai kuɗi kai ya buge manya.
Kai ba manya babu.
Ai hukuma sama da Sun mutu.
Babu. Ba manya.
Mati.
Ba manya.
Mati.
Me?
Me gari ne yake ma magana?
Takardu.
An watsa ma.
Ni ka
An watsa ma. Sai ma mun je Abuja.
Ya haƙuri yalla.
Sai ma mun je Abuja.
Har yanzu da
Sabon ninki. Sabon ninki zan yi a yanke yanke. A yanke shanu.
Salamu alaikum.
To, ko na nan ne ko ba nan?
Salamu alaikum.
Ah. Baka da.
Barka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Madalla.
Alhaji.
Eh?
Maganan nan ce ta kawo ni.
Ta.
Na ji shiru kwana biyu, kai da muka yi alkawari da kai za ka bani kuɗi, na riga na kori jama'an nan kuma har yanzu na ji shiru.
Maganar wai ni fa na dan sha'afa wallahi.
Alhaji, karka ce ka manta mana, ka sa na kori mutane kuma shi kenan sai a zo a ce min abin nan.
Magana filin kuɗin nan, wani kuɗin nan?
Kwarai kuwa.
Lalle bakan labari abin da ke faruwa a garin nan. Babanmu ne iri iri mu. Babanmu ne imar dungu. Shi sa ibn mamu. Kama ka burmu kawai shikenan.
Ban gana ya burma ku ba, ni ka fuskantar da ni ba na gane me kake cewa ne.
Tone a idan a kunnen ka ko tone a idan ka. Ba dan garin nan ba ne kai. Ba ga abin da baka je wajen fada bakin fada ba ne?
Kana jira ana jiran ka?
Duk abin da ake ruwa ta ya tara yayi aje duk dai ba ne.
To za ka jin gaya ma Alhaji, ni fa wannan magana da kake yi ba magana ta bace ba, abin da nake so in gaya maka. Ko ka biya ni kuɗi na da kace za ka bani miliyan 1 na fili, ko kuma hukuma za ta iya raba mu da kai.
Ka ji ka. Ka ɗauka ma za ka ci ko za ka buɗe mun barandami ko kwara. Alaikum salamu. Mahaifinmu shi ya rufe mu.
Malam gunka muka.
To me?
Eh, kuɗi na zaka ban.
Dan ma hukuce ta ka. Za a zo zance an riga an kisha shi abun nan duk ya riga ya watsi.
Doriyan ma na yafi kawai ka ban 50,000.
To ban da ita, ban da ita.
Baka da ita ko?
Eh, ban da ita.
To hukuma za ta raba ni.
Ta raba mun, ta raba mun. Kai ne ƙaramin mai tsoron hukuma.
Tun yaushe kake ce mun kake samun rana abun ya zama sanin shi.
Ba babu ba san yadda zai ba.
Alƙawarin yarinya kuma yanzu kuma ka zo ka ce ka biya ni kuɗi na malam.
To yarinya ba hakkin ka bace. Yarinya ba raban ka bace.
Ha?
Kawai
Bawan Allah, kuɗi kake bin sa ne?
Ina baka labari.
kuɗi nake bin sa 50,000.
Malam, ba wani labari da zaka bani.
Kawai ka biya mu, ka biya ni
Mutumin nan ba ƙaramin madamfari ba ne ba. Ka san abin da za mu yi tunda abin ya zo da haka. Mu tattara gaba ɗaya da ni da kai mu yi wajen hukuma da shi.
Abin da za a yi kenan.
A'a, ku dai ku je kai.
Riƙe can.
Ku dai kai ku je kai hukuma.
Malam, gaskiya ba za mu yadda ba fa.
Za ka iya ɗaukar sa? Gaskiya ba zai yiwu.
Bari, ku bari, ku bari.
Sai ka ba mu kuɗin mu.
Gaskiya sai ka ba mu kuɗin mu.
Tsohon ɗan daba ne ni. Ku bari.
Yawwa, assalamu alaikum.
Wa
A bakin
Wa alaikum salam.
alaikum salam.
asibiti.
Ku cika shi, ku cika shi.
A bakin asibiti na kace.
Ashe dama, ashe dama kai ba dattijan kirki ba ne, ka ba ta da tarbiya, zuwa ne ma Allah isa.
A bakin asibiti. A bakin asibiti. A bakin asibiti. A bakin asibitin Murtala. A bakin eh zo kai Allah isa.
Ina zuwa minti ɗaya. Ka sa na saki matata.
Tsaya tukuna kace Allah isa. To Mamman dunkuli.
Tsaya ina zuwa. Ka sa na saki matata.
Da bai isa ba ya dan wani kabewa.
Za ka aura min ƴarka, to ba ta da tarbiyya.
Eh. Eh.
Ka sa na yi biyu babu.
Eh.
To, saboda haka zalika Allah ya isa.
Mamman dunkuli. Ta ci kamar lau Mamman dunkuli.
Ka gani? Ya za ta ci ni? Ai kai ka cuce ni.
Shi ne ai nace ta ci kamar lau Mamman dunkuli.
A Allah ya isa tsakanina da kai.
Da bai isa ba ya dan wani kabewa.
Ka gani? Ai ba haka ake ba.
Da bai isa ba
Dan uwa,
Ya sa
ya
dan uwa,
kawai fa na saki
Ni ma
mahaukaci ne kai.
matata.
alƙawarin yarinyar ya mun.
Mahaukaci ne ba ruwanka, ba ruwanka, ba
shawarar da zan baka dan uwa, ka
Eh.
ruwanka, ba ruwanka.
bi ta bawan Allah nan mu
Ka gani?
Ba ruwanku, ba ruwanku,
tattara mu tafi wajen hukuma.
Na
Kar
a ku ƙyale da wannan.
gane.
kai masa Allah ya isa.
Ku ƙyale da wannan.
Kaga, ni na san me zan.
To me za ka yi?
Tunda Allah ya sa mahaifina mai arziki ne, zan ɗauke shi gaba ɗaya danginsa zan iya rufe su.
Eh, saboda na baka yarinya.
Yawwa shine kawai. Ai baka bani ita ba.
To ni zaka aura? Ba ni zaka aura ba?
Ita zan aura.
Hanka ta ga baka tarbiya. Baka tarbiya.
A
Ta ga tsin kai mara mutunci ne kai shi za ba ta aure ba za ta aure ka ba.
Wai malam tsaya.
ni da nake da arziki, za gaya mun haka?
Arziki ganin na banza kin mutu wofi.
Wai kai ma yarinyar gidan ne ya ma alƙawari? To ai ni ma ita ce ya karɓi 50,000 ɗita.
Ni ta yi min alƙawari. Tsaya na san abin da zan.
Ina zuwa dan uwana.
Malam wallahi sai
Na san
Duk abin da
ka ba mu.
Tsaya tukunna.
abin da zan.
Allah
Kar ka buga wayan nan tukunna.
Salamu alaikum. Da Allah mota 'yan sanda nake so guda biyu.
dan girman Allah ƙyale shi. A a a a a
Yanzu yanzun nan duk sai na
Haka ashe
a tsaya
ɗaure ku.
matsoraci ne kai. Ashe
tuku ɗaya ɗaya.
To yanzu me kake so a yi?
matsoraci ne kai.
Wato su ƴan sanda
Eh,
Me nake ji?
idan ka ce mota biyu, idan ka ce da ƴan sanda, idan ka ce da ƴan sanda
Me nake ji? Hayaniyar me nake ji?
cuta ta yi.
mota biyu, to ta ɓaci.
Wannan mutumin cutar me?
Ya sa na saki matata, ya ce zai aura min ƴarsa, ashe ba ta da tarbiyya.
Macuci ne wannan.
Ni kuma kuɗin aure ya ce in kawo 50,000, 50,000 kyankyan na
Yawwa.
Kai jama'a,
bashi har da ɗoriya.
Ni
Ya ce min yanzu
baban ya
kuma ya sa ni na lalata
ba auren.
baban ya cuce mu, baban ya cuce mu, baban ya cuce mu.
cinikin filinmu. Za a ba mu 500,000, ya ce zai bani miliyan 1.
Kin gani?
Babu kuɗin, babu 500,000 ɗin, babu miliyan 1.
Yanzu da
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
Allah zai mai da ni,
raji'un.
Wallahi yau sai dai mu mutu da kai.
da Allah ya sa in koma tare taren nan duk da ba wallahi tallahi da
Ni kaza ma zan sa mai da kai a police station.
Allah zai sa
To kaga ko yanzu dubinka ya cika, dole ka sauke mun kama hanya in tafi gidanmu.
Yawwa.
Wa'annan mutanen duk kai suke jira?
Don ko ba mutumin arziki ba ne wannan mutum.
Kina ji?
To ƴar taka kwalli ɗaya nawa zaka raba ta?
Ke matarsa ce? Matarsa ce ke?
ƙwarai kuwa.
Matarsa ce ne.
Sakata na aure ta.
Shi kenan, alhamdulillah.
Shine kawai.
Wa
Sakata ni zan aure ta.
Amma ka zo da shawara mai kyau.
to ina zuwa
Shikenan kawai.
Wallahi tallahi.
Wallahi shawara ce mai kyau wallahi.
dan Allah, ina zuwa tukuna ka ji, ina zuwa
Ka aure ta biya ni kuɗi
Ka gani ba?
dan
na.
Kai tunda baka
Allah dan ina
Shine kawai.
da kuɗi ka yadda da haka mana.
zuwa, tsaya dai tukuna dai. Kai ba zancen gona kake cewa na abin nan ba?
Eh, zancen gona abinda nake so tunda an bi ka a da, kai ma yanzu ka bi tunda an bi ka kuɗi.
To ina zuwa, tsaya tsaya dai ka tsaya ka ji dai tukuna.
To,
Kai mun ahuwa mu gama, za mu je gurin mai gari, ka zo duk abin da na san na sa kayi asara zan mai maka gona ku kurke kayan ku dan Allah.
jama'a ku ne shaidu.
Na ya tun
Ku ne shaidu jama'a.
Ni ne shaida.
eh na ji 50,000 kace ku
To,
50,000.
To ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka bani daga nan zuwa jibi, kai ma ka zo mu je gaban mai gari, ɗauki 50,000 nan za a baka jibi.
Dore ma na yafe mu. Jibi.
Kai kuma Allah, Human Rights Commission da native, kasan native, hukumar native ko da Hisba must be involved in this matter. Har da zaka furta bakinka ka ce a gabana ka ce wai za in saki matata ka aure ta. Who are you, by the way?
Matar kafin matata ta yi?
Mahaukaci ne kai da ka zo na zayyana maka wannan maganar, ya dace ka tsaya ka lissafi. To Human Rights Commission su za su zo su shiga wannan maganar, a kai mu United Nation a yi shari'a.
Yanzu abin da za yi, ki tsaya ki karɓi takardarki.
Eh.
Eh,
Mu tafi ni in bi ka gidanku ne?
Ah, ki tsaya ki karɓi takardarki.
a ba saki ki ba, a ba saki ki tukuna.
Ki biyo ni.
Sai dai in dadaro za ku je ku yi aka, sai dai in dadaro za ku je ku yi.
To sai an jima.
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Ai mai mun yanzu za ka fara?
Ai ba a mai mujiya ba ne.
Shi ne ce yanzu za ka fara?
Kuma gidanmu zan tafi.
A gidan ne, gidan ne wannan yaran. Ba wannan gidan yaro. Baba mu ya cuce mu. Baba mu ne ya cuce mu wannan abu. Wala dai yi ta yi da mana wannan karangiyar. Ashe kuɗi ba nasa ba ne. Mugu mugu kawai dai ya afka ba a ciki muka lotsa. Da Allah zai sa in koma bango ko in koma bishiya. Da Allah zai sa in koma shadda ma ni duk, ko in koma irin Tan tebur ɗin na a dinga ɗebo yashi a kaina wallahi tallahi. Da Allah zai sa in koma zaman daka a dinga daka da ni.
Ya ilahi ka taimake mu, agaje muka tallafe mu, kar ka bar makiya su kar mu, ko su san nasara a kanmu, domin ba zai yi fa'ida ba. Ya na ji ka tsaya ne, ni fa ban ji hiran mutane ba fa.
Na?
Ban ji hiran mutane ba, me ya tsayar da mu?
Ai wannan motar irin motar da na tsinta a littafi ne, littafin da na tsinta ai irin wannan motar yake koyawa.
Wacce motar, ina motar?
Ga ta tifa, littafin da na tsinta ai duk yana koyar da irin wannan motar ne ai.
Wannan ita ce?
Kwarai kuwa, kuma la kaga ba kowa a ciki fa.
Allah?
Allah kuwa.
Buɗe mu ga.
Bari gani. La, a buɗe ma take.
To abin da zai faru. Ka san ni kuda ne garin kwaɗayi aka mu. Ka ringa karanta mun zan gwada jan motar. Amma idan masu mota suka zo fa?
To ai shine kuma.
Kai ba komai kaji.
Direba makaho, subhanallah, ga direba makaho, zai ja motar kuma sannan zai tuƙa sa makaho. Ga direba makaho, subhanallah, inna lillahi, zai kai su ya bar su.
Ka san abin da zai faru? Karanto mun.
To, yawwa, yawwa, na farko kai mata ki mukulli kenan ka tashe ta.
Yanzu zai mata mukulli kenan.
Eh. Sai ka take totur. Sai ka sa giya.
Ta giya a ake saka ta yau.
Eh. Yau. Sai ka ƙara take totur sai ka ɗaga za ta tafi. Yauwa. Yayi oga. Eh. Yauwa oga. Lalle oga na yadda ko jirgin sama za ka iya tuka. Billahi lazi oga ko helicopter ka samu za ka iya tuka.
Inda na gaya ma, kai na fa a barikin soja ma ba kowa yake da irin kai na ba.
Ai na ga alama. Wallahi oga ba kai oga ba jirgin sama ba, ko irin jirgin nan na ƙarƙashin ƙasa za ka iya tuka shi.
Tun yaushe? Shi ɗin wa?
Irin wanda aka kawo a Abuja.
Shi ya kansa?
Ba shi ya kansa ba oga.
Yanzu abin da zai faru. Karanto mini burki.
Na?
Burki.
Ba. Burki? A oga burki ai sai a na biyu. Yana littafi na biyu.
Me yasa baka ɗauko ba?
Ai kai kace ɗauko na ɗaya.
La ilaha
Littafi na ɗaya gaba ɗaya.
Wayo!
La! Me ba oga?
Fefe na bayanin naira, bayanin naira, bayanin naira, yanzu shi nake san baku. Naira Zainab abu mai maganin sirkan zamani. Naira Zainab abu mai maganin matan zamani. Yanzu zamanin nan namu mai kuɗi shi ke da mutunci. In kana da naira ko ƙarya ka faɗa ta zauna. Amma in baka da naira mahaukacin kare ya fi ka. Yanzu zamanin nan namu kun ga ɗan azumi baba. Dan ba shi da naira in yayi magana a mutane sai a ce da shi yayi ƙarya ko ku a ce masa ɗan maula ne ko a ce masa ya sha daga. Amma in kana da naira sai ka karkace hularka kamar da rarrafe ku yi duba sai ya karkace hularsa ya ringa zuba maku ƙarya Ba. Amma in baka da naira, komai ka faɗa ƙarya ce. Yanzu zamani ya canja, su ma matan zamani sai da kuɗinka suke ƙaunar ka. Mace duk ƙaunar da take ma, kai ƙoƙari ka nemo naka. Kai ƙoƙari ka nemo naira, idan ta ganka da naira sai ka gani ƙauna ta miƙe. Idan kuwa baka da naira sai ka gani ƙaunar ta ƙare. Ni ma da ka ganni makaho, matan zamani na riga na gane halinsu. Kamar Fati Barroje ko Maryam Umar Aliyu. In suka ganni da damman naira, ku duba kyawun Maryam Umar ko Fati Barroje. Kun ga dai makaho ne ni, in na ce ina ƙaunar su, saboda damman naira sai su durƙusa a gabana. Sai su ce to malam, ai mutum ba zai ƙi mutum ba. Tunda kana ƙaunata, ni ma ku ina ƙaunar ka, shi aure babu haram. Har ma ka ji ta yi wa'azinta, sai ta ce kai malam, ai Allah ne ya yi ka, kuma ni ma Allah ya yi ni, ni da kai ai ba bambanci. Idan na ce yarinya kin san babu ido a gare ni, sai ta ce kai malam dan Allah manta da makanta. Manta da makanta, masu idan ma mai suka fi ka. Ga ka ɗan siririn yaro, kuma ga ka da kyawun fuska, kuma ga ka da damman naira, dan Allah manta da makanta. Hawayen ga Maryam Umar an ganni da naira, amma in ba ni da naira, ko da mummuna ce, in na ce ina ƙaunarta, sai ta koma gefe ta ce la ilaha illallah. Yanzu ka dubi kamata, ka ce ni ce matarka, ko babu maza a garin nan, ni mai zan da makaho yaya zan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.